Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Masu kallon mu da sauran mu da inda kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin na naku mai tara albarka, wato Haji Kiran Allah. Shin da muke tattaunawa akan darussa da ma'anonin da suke cikin aikin haji, wannan ibada mai albarka, yadda mutum zai ƙara samun kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, yadda mutum zai yi ainihin aikin haji mabrur, kada ya je ainihin hajiji. A cikin wannan shirin mun tattauna da Sheikh Yusha Hanafi Jibril daga tarayyar Najeriya. Sheikh, muna sake maka maraba a cikin shirin Haji Kiran Allah.
Dr. Habib, barka dai. Allah subhanahu ya samu dace.
Masha Allah. Amin ya hayya qayyum. Sheikh, a majalisin da ya gabata muna tattaunawa akan abubuwa masu muhimmanci a cikin wannan ibada mai albarka na aikin haji, wanda ka mana ishara cewa cikin hikima na Allah subhanahu wataala, da idan aka dan sa wani ibada za ga bayan shi akwai dan wani kaman break ko makankantan shi da mahajjaci zai samu ya dan huta domin ya tunkari ainihin ibada ta gaba. Kaman dan hutu ma da ake a Muzdalifa da zama da ake a Mina, za ga aiki ɗaya za a je a yi da sannan kuma a zo a zauna. Sai na ishara, Sheikh, zuwa ga ya Alhaji zai ɗauki wannan hutun. Shin wani abu ne da zai shantake shi kenan kawai a tunanin shi, tunda ya aski ya cire thawbul ihram, shikenan kawai shantake tunkari al'amuran duniya da siye-siye da kuma hira na abin duniya, musamman yanzu da ake tunkarar al'amuran siyasa, hiran siyasa ne, hiran bal ne da sauransu, wanda a tunanina lokaci ne mai muhimmanci da ya kamata mutum ya amfana da su wajen ganin cewa ko da an samu wani ɗan tasgaro ma a baya a cikin aikace-aikace da aka yi, a samu abin nan a ɗinke wannan ɓarakan da aka samu. Sheikh, ya muhimmancin waɗannan kwanuka da ake ainihin Mina da kuma muhimmancin yawaita ambaton Allah subhanahu wa ta'ala da samun kusanci zuwa gare shi, musamman a cikin waɗannan kwanuka? Shin kawai wannan kwanukan shikenan an gama, tunda an ce Alhaji Arafa, an sallama Arafa, shikenan sai a zo a shantake?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Gaskiya ne Malam Habib, wannan abun lura ne kuma abun da ya kamata a jawo hankali. Idan mutum ya kalli ibadoji masu girma da suke zuwa, to Allah subhanahu ta'ala ya sabantar mana da cewa idan muka gama ibada mu ambaci Allah subhanahu ta'ala.
Na'am.
Sallah, fa idza qadaytum as-salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Haka yake cewa fa idza faragta fansab. Idan ka gama sallah kenan zaka zauna ka cika da ambaton Allah domin neman gafara da kwakwa.
Na'am.
A ranar Juma'a ka ce fa idza qadaytum as-salata fantashiru fil ardi wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun.
Wabtagu min fadlillah wadhkurullaha kathiran.
To haka aikin hajji shi ma, fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra.
Fadhkurullah. Shi kafin mu je deep insight wannan abun, me alakan kammala aiki kuma da ambaton Allah?
Ai na'am.
An gama ibada kuma aka ce ambaci Allah.
Na'am.
Wal ita kanta ibadan da aka gama ambaton Allah ne.
Ambaton Allah ce. Na'am.
Na'am.
So farko akwai ma'anoni guda biyu. Saba wa ɗan adam da cewa ya bi ɗa'a da ɗa'a bayan ya yi bauta, alaman cewa yana tare da Allah, kada ya yi tsammanin ya gama, to ya bi ta da wata ɗa'a.
Ya salam.
Na biyu, bawa duk yanda ya yi bautan Allah subhanahu ta'ala yana jin cewa shi muqassir ne, bai kai inda ake so ba, bai cinta ba, yana lamlamawa ya ƙara tattarawa.
Sarki.
Ka ce ka buga misali da muna a nan duniya cewa wani lokaci ka yi jarabawa, ka yi jarabawa ana so a shi takarda, sai kana ta muraja'a baka wato ta ka rubuta kaza kafin a tafi, kana ƙoƙarin dai ta tafi iya ka san bata kai abin da ake so ba, amma dai duk yadda za ka rage abun ka rage ka samu, kuma yadda za ka ƙara samu ce.
Eh, ɗan ƙara eh eh na'am. Eh, amma dai eh
To wannan shi ne. To haka bawa ana ambatar shi da ya ambaci Allah subhanahu ta'ala domin duk wani taksiri yana nuna mai cewa lalle kada ya ga yayi gangamin aiki wancan sallah da girmanta, sallar juma'a da girmanta, shi ke cewa to ai shi ya gama komai. A'a, kenan yana jin cewa shi yayi kamala, yana jin cewa naqas, ibadar da yayi kaɗan ce kuma bata dace da a gabatar da ita a malikul muluku ba gaban Allah subhanahu ta'ala.
Allahu akbar.
Don haka ambaton Allah sai aka yi. To shi yasa su wannan ayyam Mina ɗin, wani malami yake cewa suna kama fa da lahira sosai.
Na'am.
Eh, ya ce ta ina suka kama da lahira? Ya ce bayan an gama, ka gama aikin duniya da wahala, duk me kake nema Allah subhanahu ta'ala ya yarda da kai. To can idan ka je sai a baka ni'ima da hutu.
A bayan sun gama ibada ce kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun. Yace to haka ayyamu mina, bayan an gama ibada sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana da kayan manzo ayyamu mina ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrullah. A ci a sha a ambaci Allah kawai. Ka ce yanzu kana morewa da wata jin daɗi na ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala da ya baka. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi wannan farko su ne ayyamul ma'dudat. Wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Ku ambaci Allah a cikin kwanakin ƙididdigo, su ne kwanakin Mina, kwana 3 da ake bayan hajji. So sannan wannan ni'iman ta a ci a sha ɗin nan wanda manzo ya ce wal budna ja'alna lakum min sha'arillah lakum fiha khair fadhkuru ismallahi alaiha sawaf fa idha wajabat fakulu minha wa aqimu ƙarshe ce kazalika sakharnaha lakum la'allakum tashkurun.
وأقيموا
Duka take cewa Allah ya sakhare mana dabbobin nan saboda mu gode wa Allah subhanahu ta'ala. Kenan abincin da za mu ci cikin waɗannan ayyam Mina ɗin su ya ƙara ƙarfafa mana wajen nasta'inu bihi ala ibadatillah. Ni'imomin dabbobi da aka ba mu, Allah subhanahu ta'ala ya ba mu, ya ambata mana cikin Qur'ani, ala anna ja'alna lahum mimma khalaqat aydina an'aman fahum laha malikun wa dhallalnaha lahum Faminha rakubuhum wa minha ya'kulun.
فمنها ركوبهم.
Tadlilin da Allah subhanahu ta'ala ya yi ma tumakai da awakai da raƙuma da shanu, ya sauƙaƙe mana su, duk wanda ka jawo ba za ka tace kada yanka ka ba. Bayan kuma kamar yadda hadisi ya zo a cikin Musnad Ahmad cewa rubba rakibi lidabatin hiya azkaru lillahi minhu.
سبحان الله.
Takan yi kana hawan wata dabba ko kana da wasu tumakai a gida sun fi ka ambaton Allah.
يا رب.
So amma duk da haka Allah ya sakhare wa ɗan adam da su saboda me? Ya yi isti'ana da su a bauta mashi. To don haka ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrillah, lokaci ne na ambaton Allah. Shi yasa akwai zikirin mutlaq da muqayyad a cikin wa'annan kwanakin. Akwai zikirin mutlaq wanda ake so a yi bayan salawat, bayan kowace sallah ana so har cikin wa'annan Mina har gurubu shams ne yawm thalith na ayyamina ana ambaton Allah bayan kowace sallah. Bar saboda muhimmancin shi ma suka ce idan ka manta ma za ka yi qada'in shi. Shi zikir wanda ake Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, akbar, Allahu akbar bayan salawatul mafruḍa. Akwai zikirin mutlaq wanda ake so ka ambaci Allah da yawa a ciki. Shi yasa ya zo cewa afdalu khairul ayyam inda Allah azza wajal yawmun nahar thumma yawmul qar. Ce mafi girman ranaku a wajen Allah subhanahu ta'ala shine ranar yawmul hajji akbar, shine ranar layya, ranar da ake wa'annan ayyukan na hajji da yawa guda huɗu jere, ba ranar da ake ayyuka mafi yawa irin su. To wannan ne shine afdal. Haka afdal Allah yana karɓa addu'a ciki. Thumma yawmul qar shine rana ta biyu wadda take bima wannan ranar. Su da haka ana son ambaton Allah, ana son yawan addu'o'i a ciki. Malamai sun rawaito cewa magabata suna kankan da kai da kuma ga Allah subhanahu wa ta'ala wajen addu'o'i, musamman addu'an Allah ya karɓa musu wannan aikin hajji da suka yi. Suna gaɓa fita aikin hajji amma suna cikin kwanakin shi.
Ya salam.
To don haka mutum ya yawaita addu'a na Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mashi, yawaita ambata Allah subhanahu wa ta'ala a kwance a an rawaito cewa Umar bin Khattab a cikin fustas ɗin shi, a cikin kaiman shi, yana ambaton Allah da ɗaga sauti har duk Mina tartajju takbiran.
Ya salam.
Haka Ibn Umar, haka an rawaito cewa mata suna takbir a khalfa Affan, Aban bin Affan, abun nan yana takbir, sannan kuma mata ma suna yi haka. An rawaito Maimuna tana yin takbir, mata suna takbir takbirinta duk a cikin wannan kwanaki na Mina. Har takbira ɗin da muke yi mu a wanda ba su je aikin hajji ba a gida, su ma duk koyi ne da mutanen Mina da suke yin takbira. To takbirat tun da Allah ya ce wadhkurullaha fi ayyam, umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala mu ambaci Allah cikin wa'annan kwanakin ƙididdigu, to ana son a yawaita ambata Allah. Da haka ya dan uwa alhaji, ba ana nufin cewa wa'annan kwanakin na Mina ba kwanaki ne kawai na zaman banza. Ma'ana shi kenan ka je ka yi jifa ka kaɗa kafa nan ka je nan ka zagaye nan. A'a, so ake ka zauna ka natsu ka ci gaba da ambaton Allah, ka ci ka sha ka ambaci Allah, abinda kawai Allah yake buƙata da kai a cikin wannan. Kada mu manta da Allah ne ya ce mu ambace shi a cikin wannan. Kuma manzo Allah sun kafa ce ayyamu tashriqi ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrullah. To da haka mu kiyaye wannan, mu yawaita ambaton Allah subhanahu ta'ala. Wayannan kwanaki suna da muhimmanci. Ba a gama aikin hajji ba, har yanzu ba a son jidali, har yanzu ba a son rafath. Ina so in ishara zuwa ga kalmar rafath. Rafath inda ake nufi cewa wanda bai batsa ba. Abin da ake nufi da batsa shine magana ta abin da ya shafi tsakanin namiji da mace wanda take da alaka da wato jima'i ko na abu. Ko matarka ba a yi da kai da ita ba, ya kamata mutane su gane ba ana nufin a'a na fasikanci ba ko na wanda bata halarci, a'a, matarka ma ba za ka yi rafath da ita ba. Ka faɗi wata kalma da kuka saba faɗa wadda take nuna Ƙaunan juna ko begin juna a babin jima'i da waye da sauransu, to wannan shi ma an hana. So saboda me? Ana nufin cewa kamar yadda ambata, mutum ya bar duk wani abu da ya saba da shi, duk wani abu na sunan shi jin daɗi, so ya ajiye shi, ya fuskanci Allah subhanahu ta'ala shi kaɗai a cikin wa'annan kwanaki. Haka ana samun kuskure a ayyam Mina da dama. Mutane suna koma ɗabi'u marasa kyau, suna koma ma alaƙa, suna koma ma fira da taɗi da wasu ma matan da suka je hajji wanda ba su da alaƙa da su a can suka haɗu, ko kuma ga gide suka haɗu. Duk ana ganin ayyam Mina ayyam ne na holewa. To ya kamata mutane su gane cikin aikin hajji har yanzu ake, ba a yi tahallul ba sai ran da aka zama kwana Mina aka yi shi ne ran da za a yi tahallul akbar.
Sheikh, da Sheikh, da cikin abubuwan da na tunani a cikin kurakurai da maybe wasu mahajjata suke yi shine mutum yana ƙoƙarin cewa mun je aikin hajji da wani ɗan unguwarmu ko da wani abokina ko da wani kaza, a dinga ƙoƙarin lalle cewa sai mun haɗu, mun gaisa, maybe a mashaa'ir da sauransu. Wanda daga cikin matsalolin da ake samu, wani lokaci mutum ya je ɓata ƙoƙarin da yadda wajen yake, misali tantocin nan ɓata, sannan kuma aka je ƙarshe wani lokaci daga nan ne ake samun tattaunawa da za a fita daga cikin abin nan.
Ƙwarai, tabbas.
Na gan cewa kamata mutum ya yi amfani da lokacin shi ne wanda maybe an dawo maka, kamar yadda ka faɗa, akwai kwanuka da yawa, duk wani haɗuwa da za a yi da gaisawa da za a yi, bi idhnillah ta'ala za a yi
Ayyam khulwa ce, kamar yadda Ibn Qayyim ya cewa keɓantuwa, zuciya tana so ta keɓantu da masoyinta. To ce Allah subhanahu wa ta'ala ya tattara mu ya ba mu lokacin da za mu keɓantu da shi a cikin wa'innan kwanakin. So ka sawa kanka cewa wa'innan kwanakin da ake haji kai da kai da ubangijinka ne. Dhihaban wa iyaban. Allah kake tunani, Allah kake maganan tsayawa azadaba a cikin tanti ana fira ana tattaunawa, musamman a je ka ji wasu kalmomi ana magana har ta siyasa, ana ɗaga sauti da sauransu. To balle ka ce dole sai ka ga wani ɗan uwanku ne, in ka dawo ka gan shi ka cika idon ka da shi har ƙarshe, amma ka shigaltu. Wani lokaci mutum zai tafiya mai nisa ya je can ya dawo duk a banza. So ya kamata mutane su nutsu su zauna wurin nan, kuma ana muna magana kan wannan ɓata ɗin, domin ko a Mina ka ɓata, a cikin tantunan Mina kawai ka ɓata, in baka ci sa'a ba kafin ka dawo sai ka kai awa 4 kafin ka dawo inda kake.
Tabbas.
To wannan duk lokacin ka tafiyar da shi, kai baka huta ba, kai baka ambaci Allah subhanahu ta'ala ba. So don haka mutane mu kiyaye wannan, mu san abin da muka je da shi na ibada, ko mu tsaya a wannan ibada.
Sheikh, ka yi magana akan muhimmancin waɗannan kwanuka, ka yi magana kuma akan ambatan Allah subhanahu wa ta'ala musamman a cikin waɗannan kwanuka masu albarka, ayyamut tashriq. Sheikh, ya muhimmancin kuma komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala da addu'a musamman a cikin waɗannan kwanuka da muke ciki?
Na'am. Kamar yadda muka ce cewa shi ambaton Allah subhanahu wa ta'ala shi kanshi nau'i ne na addu'a. Don zikirullahi azza wa jalla da zaka dinga yi da tasbihan Allah da kaɗaita shi da hailala da tahlili da la ilaha illallah lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, duk nau'i ne na addu'a. To sannan kuma ana so ka yi addu'a ta buƙatunka. Ai Malam Habib, ya kamata mutum ya gane ita wannan wurin da aka je, ka tashi kancankan ka tafi wajen Allah subhanahu ta'ala domin abu. Ai bai kamata a ce mutum ya sakaci da ɗaya daga cikin lokaci ko da minti ɗaya ba, face yana da wata buƙata ya shigar da ita ga Allah subhanahu ta'ala. Domin yana wurin da kuma mutalabbis a cakuɗe yake da ibadar da ana karɓar addu'a a cikinta, ana gafarta zunubai a cikinta. Falala Allah subhanahu ta'ala girma take da ita. To wanda yake jin ya ƙoshi da ni'imar Allah, ko shi yanzu ai addu'ar da ya Arafa ta isa, shi ne kawai zai zo ya kama hannun shi ya zaune ya tafi hira ba tare da tunanin cewa ya ambata Allah subhanahu ta'ala ba. La, addu'a kan a kwanakin Mina ka dinga yi. Me yasa a har wajen jifa, malam, idan kai jifa za ka koma gefe ka roƙi Allah, ka yi addu'a, ka yi addu'a, sannan ka je jifa ta gaba. Ka roƙi Allah, ka roƙi Allah, sannan ka yi jifa ta gaba ka wuce. Saboda an nuna maka duk wa'annan mashayir ɗin wurare ne na Allah. Mina ɗin nan fa Allah fa ya zaunar da kai fa. Ba wai ka zo ka zaɓi cewa ka zauna a wannan Cewa kai ka zauna fa, nan za ka zauna, ka je ka dawo, je ka je ka dawo, kuma ka kwana nan dole.
Ba zaman kanka kake ba.
To me zai hana ka roƙi Allah, ka ɗaga hannu? Ma'ana duyuf anta daifuhu.
Ba ce ka zauna a wajen jifan ba, ka zauna ka dinga jifan, ka ce ka jefa ka dawo nan ka zo ka zauna.
Sai sa ake cewa mahajjaci daifur Rahman. Ka je bakunta wajen wani yanzu. Akwai lokacin da bai sallame ka ba, zai ci ya gama amsa bukatunka. Ce da Allah a miƙo mun kofin ruwa, to yanzu kawai a kuna da caja, a miƙo mun caja. Duk abin da ka roƙa in ka je wajen mai gida wanda ka sauka bakunta wajen shi zai baka. Duk abin da ka ce kawo maka akwai shi zai baka. In dai yana da shi zai baka. To Allah mai taska komai.
Allahu akbar.
Shi ya ce kai daifuhu ne, daifur Rahman.
La ilaha illallah.
Kuma kana cikin bakwantar shi, kuma ka tsaya a inda ya ce falon nan ka tsaya nan, ka ɗauki mina falo ce aka ce ka zauna nan. So bakon Allah subhanahu ta'ala ne kai. To duk abin da ya zo maka zuciya na talab, kana cikin wurin bakonta, kuma shi zai sa ka ƙara girmama wajen wannan duk wani abin da yake shigantaka da abin da bai dace ba, ka nisance shi, domin kana cikin farfajiyar bakontan Ubangiji. Shi ya kira ka, na dahun fa ajabu, ya kira ka karɓa, ya ce to ka zauna nan. Yanda mai gida ke cewa zauna nan, ka je can, koma daga can gefen, je can wanke hannunka, yanzu a kawo abinci. So ka ɗauki cewa kai bako ne, ka sauka wajen Allah subhanahu ta'ala.
Subhanallah.
Don haka kuma bako sai yanda aka yi da shi.
Haka.
Yanda aka ce ka yi haka za ka yi. Ba za ka ce mai gida a kai ga yanda za ka ji ba. Ce a zauna nan ka kwana nan, falon nan ko ɗakin nan na baki, sai a'a ni can zan kwana. Ba zai yi ba.
Na.
Bako yana tafiya ga abin da mai gida ya juya da shi. To haka mahajjaci san cewa shi bakon Allah ne, kuma ya aje shi a nan. Don haka duk abin da yake nema ya roƙa, yana cikin bakonta Allah subhanahu ta'ala, kuma Allah la yaruddahu. To shi ya faɗa ala lisan nabihi, man kana yu'minu billahi falyukrim dayfahu. So don haka kana cikin karimci na Allah subhanahu ta'ala.
Na'am.
Bai kamata mutum ya ƙasa a gwiwa wajen roƙon Allah subhanahu ta'ala ba. Ba da sai da suka zo akan muhimmancin addu'a yawmul qar da yawmun nahar, ranar layya, da yawmul qar, rana ta biyu. So don haka mutum kada ya sakaci ha akan wannan. Na'am.
Na ce da abubuwa masu muhimmanci a wannan kwanaki, musamman a cikin ibadan aikin hajji generally, za ka cewa kamar akwai wani training da ake wa mutum, kamar ana gina mutum akan wajen ambaton Allah subhanahu wa ta'ala, yawan samun kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala, yawan ganin falalan Allah subhanahu wa ta'ala da ganin ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ke zubo ma bayinsa. In ka duba gaɓoɓi daban-daban na aikin hajjin, za ka cewa kamar ana shirya mutum ne, ana training ɗin shi, wanda idan mutum ya hau wannan turban ya ginu akai bi idhnillah ta'ala, kaga idan ya dawo an ce raja aka yau waladatu ummuhu, daga nan kuma kaga sai a daura da ambaton Allah subhanahu wa ta'ala ba tare da an koma kan sabon Allah ba.
Na'am, ai idan ka kalli cewa yinin Arafa kamilan yini ne so ake ka ta addu'a. Ai iyakar training kenan.
Gaskiya.
Shi yasa wanda bai saba da addu'a ba sai ga kaman ta yi yawa.
Lokacin ya yawa, eh.
Wani ina yi ma sai ka ga ya tashi je yana neman yawo da kanshi.
Eh.
Suna neman yawo su je za su hau wai dutsen Arafa da waye cikin rana neman yawo da kansu su nemi maka su wahala.
Ƙwarai. Za neman yawo.
Addu'a saboda me shi ganin yake ya gaji da addu'a. So tabbas training ne da ake so a nuna maka cewa ana so an ci addu'a ake yi. Kuma yau arafan nan kamar za mu zo mu ji addu'an da ake da yadda Allah subhanahu ta'ala yake kallon bayan shi ce me suka zo nema. To ya ishe ka san cewa wannan wato Malam Habib ya kamata mutum ya dinga halarto ma'anona da hadisan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata a irin wa'annan wuraren, musamman yau Arafa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya akhi, ana magana ne da mala'iku a mala'ul a'la. Ana cewa me suka zo yi, me suka zo nema. Ana amsawa a kaza an gafarta musu. To kai a lokacin me kake yi? Bacci kake yi? Fira kake yi? Bakin toilet kake kayi zaman kuna ta fira kuna taɗi? Ya akhi, ana wannan tattaunawa a sama kai kuma kana nan kana.
Eh.
To ya kamata mutum ya dinga jin cewa fa a ina yake? A shi ina ma mawqifu a ina yake?
Sheikh, za mu koma baya mu yi waiwaye musamman tunda aikin hajjin gaba-gaba ne. Sheikh, akwai sharaf na makan, akwai sharaf zaman, akwai sharaf ɗin al'amuran da activities ɗin da suke faruwa a cikin aikin hajji. Yanzu idan muka ɗauki sharaful makan, ina ake misali, sharaful zaman, wani lokaci ake, mahimmancin wannan lokacin da kuma alheran da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya a wannan lokacin. Alhaji ya kamata ya dinga jin kamar yadda kace ya dinga hararo irin waɗannan ma'anoni. Sheikh, mu ɗauko Alhaji cikon mu dawo da shi yawm Arafa. A ajiye Alhaji a yawm Arafa, tunda muna magana ne akan darussa na ainihin tauhidi da samun kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, yadda mahajjaci zai gane cewa ya zo wajen Allah subhanahu wa ta'ala, shi baƙo Allah ne subhanahu wa ta'ala, Allah yana kallon shi, Allah yana tattauna da mala'ikunsa akan abin da wannan alhajin yake, wani yanayi da alhajin yake ciki a irin wannan lokacin. Sheikh, saba ma Allah subhanahu wa ta'ala a irin wannan waje da kuma irin wannan lokacin, ya girman shi kafin mu zo mu ji kuma wannan tattauna da ake a ranar.
To, a farko idan muka ɗauka za mu ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya faddala wasu wurare da wasu lokuta.
Na'am.
Daga wajen shi, kuma shi ke faddala, shi ke sa albarka da falala ga kowane abu da ya ga dama. Daga cikin falalawan shi ya faddala ashhurul hurum. Ya faɗa mana cewa inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran
في كتاب الله.
yawma khalaqa as-samawati wal ardi minha arba'atun hurum dhalika ad-din fala tadhlimu fihinna anfusakum.
حرم. أنفسكم.
Ce watanni 12 ne a wajen Allah tun da ya halicci sama haka suke da ƙasa. Daga cikinsu akwai guda huɗu masu wato alfarma waɗanda ya kamata a kiyaye wannan hurumi nasu da alfarman tasu, wanda ya ce fala tadhlimu Kada ku yadda ku zalunci kawunan ku a cikin wannan kawunan.
Na'am. fihinna anfusakum.
Zaluntar kai sawa'un kin bautawa Allah ko kasawa ga abin da ya dace ka yi, kana gani alkhairi ya wuce ka, ka zalunci kanka. So haka kuma saɓo, wanda an faɗi cewa saɓon Allah subhanahu wa ta'ala cikin wa'annan kwanaki ana ninninka shi kamar yadda bai ake ninninka lada. Da haka mutum ya dinga jin cewa wa'annan kwanaki suna da girma tunda Allah ya ce hurum. Kenan wa man yu'azzim hurumatillah, girmama wa'annan kwanakin. Za ka yi sabo sai ka san cewa kai cikin ashhurul hurum kake, ka dawo. Za ka cutar da wani, cutar da wani ko yi mashi gishu a cikin kasuwanci ko sai mashi da abin da baka a kowane lokaci haramun ne, amma a cikin ashhurul hurum ya fi ninka. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya rantsuwa a kowane lokaci haramun ce, amma rantsuwa bayan la'asar ta fi haramci a kowane yini. So don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita wa'annan lokutan, ya kamata a ce mutum ya dinga ji ya kiyaye kanshi. Sannan sai aka zo aka saɓi sharaf almaka la at-tawqit na biyu shine cikin al ayyam ashr dhul-hijja, wanda su ne afdalu ayyamid duniya wajen Allah, su ne yafi kowane su da girma daraja wa'annan kwanaki 10 na dhul-hijja, na farkon dhul-hijja.
في المكان.
To cikin su fa ake wannan ibadar. Sana a zo ranar Arafa, rana mai girma da tsananin wato girmama wajen Allah subhanahu wa ta'ala, wanda Allah ke sauka a wannan yini zuwa sama ta duniya yana tattaunawa da mala'ikun shi akan yan Arafa. So kaga duk wani wuri falala cikin falala cikin falala cikin hurumi cikin hurumi ake. Ha?
Na'am.
Kagabo da maganan walillahi mathalul ala, a ce ka je yanzu, a ce ka shiga wani gari inda shine capital ɗin ƙasa, wanda dokoki ne da tsaro na ƙarshe. Sannan ka ƙara matsawa sai ka je kusa da fadar shugaban ƙasa, sai ka ƙara fasa sai ka je fadar shugaban ƙasan gaba ɗaya, ka ƙara za ka je falon da zai zo ya zauna.
Na'am.
Ta kaga ta kama jiki da taka tsantsan da duk inda aka shiga ana ƙara na maka cewa ka ƙara kama jikinka, ka ƙara natsuwa, ka ƙara kasa abin da ake kenan.
Na'am.
So da haka yau mu Arafa yini ne wanda yake da girma da muhimmanci da ɗaukaka da matsayi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a wannan yini mafi girma addu'a ita ce addu'a ranar Arafa. Haka ya faɗa mana cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana saukowa zuwa sama duniya ya kalli bayinsa, ya ce ku kalle su, mala'iku sun zo shu'athan gubba, sun zo kansu a bici cikin ƙura, bici bici kayansu. Suke nema wajena? Da su ce suna neman gafaranka. Me suke neman tsari wuta? Ce ku shaida na gafarta musu.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Ku shaida na gafarta musu. Ya faɗa bai canza alƙawali, kuma ya sa shaidu, ya kafa shaidu cikin mala'ikun shi, ku shaida cewa na gafarta musu. To mutum yana kallon ya hararo wannan ma'ana, ya za a yi kai wasa a cikin Arafa? Yau a ce maka Allah zai zo wajen rabbuka wal malaku saffan saffan kiyama, a ce maka Allah zai zo kuma yana magana, kuma akan ku yake magana ko akan ishin ku. To da haka yini ne mai girma mai muhimmanci da Allah ya zaɓe shi shi kaɗai tilo a shekara ake irin wannan tsayuwa a wajen. Yanzu akwai sauƙi ma, an yi tantuna da za ka haɗa da zafi.
Har da AC AC ma.
AC AC manzo
Har da ice cream ma. Saboda zafin temperature.
A mawqif Arafa. A mawqif Arafa ya zauna ya yi addu'a, sai musulmi ya ta yin addu'a, ya ta yin addu'a.
An samu mutum sauƙi saboda dai a mai da hankali akan abin da aka taru domin a yi shi.
A mai da hankali addu'a, a mai da hankali addu'a. Su don haka mutum ya tsaya ya fahimci abin da ake so. Mafi yini girman yini ranar Arafa, abin da aka fi so a faɗi a ciki ambaton Allah da la ilaha illallah la sharika lahu mulku wa hamdu wa shukru.
Hadisai sun zo cewa ba a raddin addu'a a ranar Arfa. Duk abin da ka roƙa an gama.
Ya Rab, ya Rab, ya Rab.
Ba a raddin addu'a a wannan yinin.
La ilaha illallah.
Su don haka ya za ka yi addu'a, suwa za ka yi wa addu'a? Wannan yana buƙatar a yi magana a kan shi, saboda ita addu'an nan tana da ladubba, tana da tsari wanda ya kamata a ce mutum ya bi su domin shi kan shi ya samu gamsuwa, sannan kuma ta shiga. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji wani yana addu'a ya ambaci wani suna na Allah sallallahu alaihi wasallam, ce wannan kam ya kamo hanya.
Ya salam.
Ya ambaci Allah sunan da idan aka ambaci kenan akwai sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, akwai uslubi, akwai ladubba wa'inda idan mutum ya yi ana tsammanin cewa za a karɓa mashi.
Eh, Sheikh, wannan gaba na abin da shafi addu'a da laduba na addu'a da kuma kurakurai da waɗansu sukan yi a cikin addu'a, ya kamata mu bashi kulawa na musamman saboda waje ne na addu'a. Kamar yadda ka ce, wa ya kamata a ma addu'a, wa za a ma addu'a, wa da sauransu.
Na'am, ya kamata bawa ya tsara addu'a tashi domin da yawa mutane suna gajiya.
Ya tsara addu'an shi da sauransu. Yau sai ga mutum kamar ya gaji.
Eh, saboda bai tsara abin da zai addu'a bai tsara abin da zai faɗa ba, bai tattaro bukatun nashi.
Bai tsara ba, bai Amma da in ya tsara su daki daki, to
Zai ga lokacin yana neman ya ƙare bai ƙarasa ba.
Gaskiya ne. Da kuma yadda ya kamata mumini ma ya dinga tisa addu'a, yana magiya, yana nacewa da sauransu. Za mu yi wani tattauna bi idnillah a majalisi na gaba. Ana tunawa cewa lokacin shirya zo ƙarshe. Za mu dasa yana sai Allah ya kai mu, za mu ɗaura bi idnillah ta'ala. Muna godiya, Sheikh.
Allah ya sa mu dace.
Jazakallah khair.
Ya kamata.
Masu kallon mu kuma, Allah saka muku da alkhairi kasance ku tare da mu a cikin wannan tattaunawa na shirin Haji Kiran Allah. Amadin abokan aiki na suka tana gabatar da shirin, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3 da Salam Africa Radio. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.